Azumi na tabbata ne da idan an sami ganin wata ta hanyar mutum ɗaya. Akwai saɓanin wajen malamai. Wasu na ganin cewa mutum biyu ne ke iya ba da shaida an ga wata ɗauki azumi. Mutanen guda biyu kuma mutanen su zama mutanen kirki a cikin society. An kalli za a ce mutanen kirki. Ina nufin wani society kenan? Ina nufin society na mutanen kirki musulmai. Ba za ka je can cikin arna ka ce to a arne aiki mutanen kirkin arna daban, namu daban. Ina fatan fahimta. To idan ya zama a cikin musulmi, a cikin mutanen kirki, za a ce wane mutumin kirki ne, eh, sai aka sa mutum guda biyu sun ce sun ga wata, to waɗannan mutane suna za a iya yin azumi da wannan ganin watan nasu. Amma wasu malaman kuma suna gan cewa a'a, ba zai yiwu ba, mutum ɗaya kawai idan ya ga wata to shi kenan ya wajabta wa musulmi su ma su ɗauki azumi wannan abin guda ɗaya. Abin da ya faru shine cikin ɗaliban Albani aka samu wannan kes ɗin da magabata. Jimla dai a cikin mazahib sun tafi jumhur cewa mutane guda biyu ɗin. Ina fatan fahimta. Haka nan Sheikh Samir Az-Zuhairi shi ma tafi akan cewa mutum biyu ne. To sai dai da Ali Hassan Al Abdul Halim Al Hamid Al Athari da wane ne Ibn Idi Al Hilali, dukkan su a littafin Sifatu Saumin Nabi sallallahu alaihi wasallam sun tafi akan cewa mutum ɗaya yana iya wajabtar da azumi. Haka nan malamin su ma Nasiruddin Albani akan abin da ya tafi kenan, idan mutum ɗaya musulmi mumini ya iya cewa ya ga wata, to shi kenan babu shakka azumin ya lazamci mutane gaba ɗaya. Mai dalili akan haka shine ke cewa akwai hadisin Abdurrahman ibn Zaid bin Khattabin, Allah ƙara masa yadda, cewa annahu khataba an-nasa fil yawmi alladhi yushakku fihi fa qala: ala inni jalasu ashab rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sa'altuhum annahum wa annahum haddathuni anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati wa ansiku laha, fa in gumma alaikum fa akmilu 30, fa in shahida shahidani fasumu wa aftiru. Ina fatan fahimta. Zaidu dan Khattab, sai na Umar dan Khattab yana da wa mai suna Zaidu, ya riga shi ma musulunta da dadewa. Yana da Abraman ya ce ya zauna sabon manzon Allah, ya tambaye su cewa, ya tambaye su kuma sun ga masa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa sumu li ru'yatihi, mutane su yi azumi idan sun ga wata saboda ganin wata, sannan kuma su aje azumi idan sun an ga wata. Annabi yake cewa fa in shahida shahida ne, amma aka samu shaidu guda biyu sun ce sun ga wata, to annabi yake cewa to ku ɗauki azumi ko ku aje. To kun ga a lafazin sai annabi ya ce mene? Fa in shahida shahida ne, an samu shaidu guda biyu, to ku aje ko kuma ku mene? Ku ɗauki azumi. Wannan hadisi tabbatacce ne, al-Imamu Nasai rawaito hadisin, hadisi ne kuma ingantacce. Har ma la ya ƙara Musnad na Imam Ahmad bin Hanbali yana cewa muslima ne, sai dai shaidu in su zama musulmai guda biyu. A wata wurare kuma ta Imamu Daru Qudani ya ce adalai guda biyu. Ina fata mun fahimci wannan abun. Wannan shine dalilan ma cewa mutum biyu ne za su iya ba da shaida kawai. To amma akwai dalilan kuma masu cewa mutum ɗaya in ya ga wata to ya isa ya ba da shaida kuma ɗauki wannan azumi ɗin. Daga ciki akwai hadisin Abdullahi Abbas, Allah ya kara masa, dake cewa ja arabiyun ila nabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi wace wani balaraban ƙauye ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai ce ra'aytul hilala, na ga watan azumi. Fa qala, sai annabi ce da shi: atashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah? Ka shaida ba abota bisa cancanta sai Allah, annabi Muhammad Manzon Allah ne? Qala na'am, ya ce eh. Qala ya Bilal, ya ce da shi ya Bilal, azzin fi nasi falyasumu gadan, ka je kai sanar da mutane cewa gobe kowa ya tashi da azumi. Ko mu wani abun? To kaga a nan tunda mutum guda ɗaya ne ya ba da shaida ya ga wata, kuma annabi aka ce annabi ya amfani da ganin watan shi, ka gano cewa mutum ɗaya zai ba da shaida a yi kenan. Don kun fahimci wannan abun. Sai dai matsalar wannan hadisi ya shahara din da ake waza ana kan, sai dai hadisi ne da'ifi shi kuma. Ina fatan fahimta. To amma fa akwai hadisin Abdullahi dan Umar wanda ke shi kuma hadisi ne ingantacce, al-Imam Abu Dawud ya fitar da shi. Abdullahi dan Umar ke cewa tara annasul hilala, Mutane sun yi ƙoƙarin ganin wata zamanin manzon Allah. Kun gana ga cin sunnar da aka batta as-sunanul mahjura game da ganin wata. Da mutane suna fita ne aka ce yau ranar ganin wata, a je aka ga ayin cincirin do mutane ana ƙoƙarin ganin wata din. To yanzu da wahala ka je gani in ba ƙauyuka ba ana wannan abu. Kuma suna ce ya kamata an ga wannan abu. To Abdullahi Umar ke cewa mutane sun yi ƙoƙarin ganin wata, amma sai ya zama ba wanda gani, ni sai na ba manzon Allah labarin ganin wata, sai manzon Allah ya azumi, ya umarci mutane kuma suka yi azumi din. Jama'a na fata an fahimci wannan abun. To kun ga shi wannan hadisi ne ingantacce, babu shakka a kansa. To yanzu a ganin mutum ɗaya na Abdullahi Umar ya tabbatar da an ga wata kuma annabi ya aiki da shi. Can kuma ya ce in shaida shahida ne, shaidu guda biyu in sun gani. Da haka kaga dole aiki da wannan hadisan guda biyu kenan. Ina fatan fahimta. Ko dai a ce wannan nasik ne, wannan mansu, ko kuma ya kaza da kaza. Su shi Malam Samir abin da ya taɓa kan cewa a'a, ai wannan zai yiwu shi ɗin ya faɗa, wani ma ya zo ya faɗa. To kaga wannan ihtimalat ne. Gaskiya yana da wajen da zan samu magana da Samir da za mu yi wannan magana. Idan za a kalli nassoshin shari'a da kaddara masu ihtimalat, duk wannan sai an sauke melodi gaba ɗaya. Ina fata an fahimci wannan abun. A ce ai da ana ganin kaza to da kaza ne kaza kaza, wannan a kaddara wasu abubuwa da za a banna. Su ko su Ali Hassan sun tafi ne akan cewa wancan an mai da shi shine zama basic guda biyu, amma in ba a samu wannan shaidu guda biyu ba, mutum ɗaya musulmi adali ya ba da shaida an ga wata, za a yi tun daga kuma annabi aiki da wannan abun. Jama'a na fatan fahimta wannan abun. Kuma dukkan wani abin ya faru a garin Madina, ballantana a ce ɗaya a Makka ne ɗaya a Madina, a samu wani tarjihi irin na takadimin nasik da manso. Ina fatan fahimta. Don haka wallahi alamu, ni dai abin da tafi akan shi da abin da fahimta ga cin nasoshin shine idan mutum ɗaya adali musulmi ya ce ya ga wata, adali musulmi ya ce ya ga wata, to zai lazumta sauran musulmi wannan azumi din. Ina fatan fahimta. Wata ya tabbata za a yi azumi da shi din. Jawa kun fahimci da kyau?